بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Dama kusan juya kasat ne kawai aka yi ci gaba da wannan dawa da muke gabatarwa a nan Sharaɗa Festo, Markazul Khulafa a Rashidin, Kano da ta Dabo Tumbin Giwa, da muke gabatar da wannan dawa ƙarƙashin wannan littafai namu biyu na wato Az-Zulalu wa Dhulal fi Masail wa Qawa'id al-Ilal, da kuma sharhi wanda yake na Asnal Hulal, duka wanda suke magana game da ilimi mafi tsada a ilmin hadith, mafi zurfi, shine ilmu al-ilal. Kuma kamar yadda muka karanta baitutuka, mun shigo ne muna sharhin su, muna bayani abin da shafi asbabul illa at-tafsiliyya, asbabuha al-wahm bi wasl mursali aw fi mawquf li khayr mursali aw bi tafawud alladhi la yuhtamal aw kalladhi min suhuf al-qawmi naqal. Wannan duka mun fassara su, mun karanta su a sharhi. Kai tsaye sai mu ci gaba da na huɗu na. To.
Wannan tashirin da Ibn
Ibn Lahi'a.
Ya samu shi ne daga kai tsaye daga Musa ibn Uqba ko shi?
La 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 la, inda Musa ibn Uqba ya tashifi, da Musa ibn Uqba za a jingina ba. Tashifi dama ana magana ana samun tashifi ne ma za akhdhu al-hadith min as-suhuf wal kutub. Don haka shi Ibn Lahi'a huwa alladhi akhadha min as-suhuf wal kutub mimma yu'addi ila at-tashif wa at-tahrif. Shi Ibn Uqba lafiya da rubuta masa. Ka san rubutun da ba irin namu ba ne da ake rubutu ne na hannu. Da haka tawada ce, takardu za su ji jiki, kila tawada ce wadda ba ta da jiyai mai ƙarfi a cikinta, rubutun ba zai tsaya ba yadda ya kamata. To akwai dalilai da ke sa wannan sosai. Na kuma ya kasance kila ihtijamin ƙarshe yake, kila ƙarshen fefa yake, ya kasance wannan ciki na mimun gogewa yake, ta ɗan cinye haka duk ya yi. Na tambaya ta.
Yana shiga cikin aqida ijmaliyya da tafsiriyya ne?
Eh, ai da ma tun ana magana, ai da ma dole shi kawai yana cikin, tun da yana cikin al-tafsiliya al-ijmaliya, to dole ai yana cikin tafsiliya asali dama yana ciki. Eh, na. Na. Oto da na ce ya dai kawo shi a Sheikh Abdullahi Fodio. Ok, karatun da muka yi ana bayani. An kawo? Me yake so?
Shin a tahqiqi malam tasiru samai ya sanya a cikin littafi da suna wa rawi a ƙasa. Shi ne so gani dama wannan ake yi tare da littafi ne samu ko da wani.
Eh, dama tashif akwai wannan shine asalin tashif alladhi yu'khadhu min al-kutub. Mun gani shine asali da ka jana magana tashif kai 98% shi yake magana. So amma akwai tashif as-sam'i, shi wanda bai cika faruwa ba. Sai malami ya faɗi kaza, sai ka cika maka za faɗi. Ka gani wannan takan faru amma ba sosai sosai. Takan faru idan ya kasance kila shi ɗalibi yana nesa kuma hankali sai ya ɗauko haka, sai ya kawo ba daidai ba, sai ya yake ba daidai ba. Kuma ya kasance malamin yana da lafiya, kamar wannan da muke ta faɗi, ina ga Shu'bah ibn al-Hajjaj ko shi ne ko Abdurrahman ibn Mahdi, akwai su yana da lafiya, kalmominsa da yawa ba ka jin yadda suke fita. Mun gani na to sai ya kasance kayi ma tashif ko tahrif, shi ake ma tashif as-sam'i, at-tashif as-sam'i, amma shi galibi ba kasafai ake samun shi. Mun gani na amma duka malamai illa suna gano shi.
Amma da abin da so gani a ƙarshen tahqiqi da kai ma wannan hadisi a misbahu wannan
Wanda ka ji, eh, ba na iya tunawa ɗan daɗe da karatu me na ce?
Na wannan da ka kawo cikin littafi shi ne so ji da bambanci.
As-sam'i ba ya akwai as-sam'i, akwai as-sam'i, akwai kuma as-sam'i, akwai al-ma'anawi, akwai al-ma'anawi.
Shi ma'ana ce. Sai ka ɗauki ce hadisi lafiya lau yake, amma ba kai baka fice shi ba, kai at-tahrif. Yuharrifuna al-kalima an mawadihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi. Sai ka tahriful kalimi an mawadihi. Ga hadisi ma'anarsa daban, amma kai sai ka bashi wata ma'ana daban. Misali, hadithin wannan cewa sallar nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-eid ila anaza. Wannan shine ba misali na at-tashif al-ma'nawi kamar wannan. Kuma sallallahu alaihi wasallam ya salla na idi ila anaza, zuwa anaza. To duk muhaddithuna sai da hadisi. Wani lokaci an zauna ana tattaunawa, tunda akwai hadisan da suka zo game da fadl na Makka, fadl na Madina, fadl na Sham. Na Sham akwai su, in ka karanta tarihu Madinati Dimashq da Ibn Asakir mai mujalladi 82 da uku ne, 80, wani wani mai kara masa uku. To farkon ba fa na karance ba ni, mu dudduba muke sama sama. So farkon shi zaka ga ya kawo wannan su malam Alkasi, inda kuna neman mai karance littafai masu tsawo, matsawo ne malam Alkasi. Farkon nan zaka ga ya kawo hadisai da yawa game da fadlu malam asham, hadisai wasu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mawqufa daga tabi. To idan aka zauna kowa zai faɗi darajar gare su. To wannan babu aka buɗe. To akwai Musa Al-Hafiz Musa Al-Anazi, dan kabila Anaza ne. Daga cikin kabilul Arab akwai kabilatu Anaza, Anaza, Anazatu. Sai yake cewa nahnu qaumun lana sharaf, faqad salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ilayhi. Ce an ma ba kan wannan saba eh ba kwa da hadisin halan. Ce akwai lokacin da manzo Allah zo zai sallah, to ba wannan lokacin ba Ka'aba ya duba ba, daidai alƙiblan mu, inda alƙiblan mu, kabilan mu take ta Anaza, na ya duba ya sallah. Aka ce kai, yaushe wannan ta faru? Malama hadisi sun haddace sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaushe ta faru? Ce ga hadisi nan duk kun haddace shi, hadisin wani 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 hadisi. Ce ga sallan nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-eid ila Anaza, salla ila al-Maqdis, salla ila al-Ka'ba, shine ya kusance. Suka ce Allah gafarta mana, Anaza ba kabilar ku ake nufi ba, ba ta ake nufi. Ka ji abin da ake nufi, za mu ji abin da ake nufi. Abin da ake nufi shine za mu ji. To haka akwai wani Alhafiz Mansur, Alhafiz Mansur, Alhafiz Mansur. Wani lokacin idi sai ta kama shi a wani ƙauye, ya yi tafiya. Lokacin idi sai ta kama shi a wani ƙauye. Da ya zo, liman ya fito, ana ta jirar liman, liman yana fitowa za a tara sallah, yana gaba. Kawai sai ga an jawo wata akuya an ɗaure gaban liman. Dama akwai an mata sokenta, an aka ɗaure ta gaban liman. Ya ga liman ya dubi akuyar daidai, ya kabbarta sallah. Ha gama sallah, ya ce Allah gafarta malam, na ga an kawo akuya gaban ka kuma an ɗaure a ka dube ta kana sallah. Ce eh, alan hadisin bai zo ma ba ne, bai san da wanda yake magana ba. Eh, hadisin bai zo ma ba ne. Ya ce wani hadisi kuma? Baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ce sallan nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-eid ila anaza ba? Yace ya qaumi laqad sahhaftu, innama salla ila al-anazati al-hawba. Eh, yace kun yi tasifi, abinda ake nufi al'anaza al-hawb shine mashi wanda ake kafa a gaban sa matsayin sitira. Don haka shi wancan na farko malamin hadisi Musa al-Hafiz Musa al-Anazi, shi ka tasifin da yayi, kalmar ya bar ta yadda take, al'anaza, al'anaza, amma al'anaza al-hawba ake nufi.
Ba kabila su. Su wannan tasifi ne suka yi, sai suka ɗauke shi anza bi sukuni ma anza, sun yi kuskure a kalima, sannan sun yi kuskure ma a ma'ana. To wannan shi ake ce ma tashif, التصحيف المعنى، التصحيف المعنى. نعم نعم. تصحيفات المحدثين سنة littafin na Abu Ahmad Al-Askari. Abu Ahmad Al-Askari mujalladi ɗaya ne, babu dan uwan Abu Hilal Al-Askari, su biyu suke guda babban masanin lugha wanda ke da alfuruqul lughawiyya. Yau dan uwansa shi ke da wani littafi mafi muhimmanci ina son fiqh lugha. Wai me bambanci tsakanin amila da fa'al? Me bambancin su? Sai duka yawan wannan zai bambance masu da yawa ga larabci, alfuruqul lughawiyya. Na'am. To wannan shi kuma nan wansan ma mai hadisi na Abu Ahmad Al-Askari, shi kuma wancan Abu Hilal Al-Askari. Na'am. To duk wannan littafai kamata ku nemi su, ba rubuta kawai ake ba. Da ka samu cika wallahi kila za ka samu. Mun sani kila akwai su Allah. Mun gane wannan jama'a, mu je gaba. To kun ga mun gama aw kallazi min suhufil qaumi naqal, ko kuma kamar wannan da yake cewa to daga littattafan malamai, mun ba da misali. Sai na huɗu shine aw bi tashabuhil asani lil kufu ma'a al mutun. Na huɗu tashabuhul asanidi wal mutuni wa kasratuha بحيث إن بعض الرواة يذكر متن حديث مثلا ثم يدخل فيه متن سند آخر، أو يدخل سند حديث في سند حديث آخر. تشابه الأسانيد، wato kama da asanid da suke asanid, a samu asanid suna da kamanceceniya sosai, wal mutun, a samu mutun suna tashabu, sun yi kama sosai, wa kasatu kuma ya kasance sun yawaita. A samu asani suna da yawa kuma sun kama, a samu matani daban-daban amma sun yi kama kuma sun yawa. Za su samu matani kusan guda uku ko guda huɗu daban-daban ne, amma sun yi kama da ma'anarsa da komai, sai ka cakuɗa wannan cikin wannan maka gane. Mun gane tashabuhul asanid, wato kama ta asanid, wal mutun, ko kuma a samu kama ta mutun, wa kathratuha da yawansu, bihaythu inna ba'd ruwati, ta yanda sashi na wasu masu wato hadisi yadhkuru matna hadithin mathalan, zai ambaci matani na hadisi a misali, thumma yudkhilu fihi matna sanadin akhar, sannan sai ya shigo da shi, sai shiga masa da matani na wani isnadi na daban. Ko zan faɗi matani na wannan hadisi, sai in ɗauko wani matani kuma wanda isnadinsa daban yake, ba na wani isnadi ba, sai in shiga da shi a ciki. Misali idan duk isnadi ya zan ɗaya ne, ka ba damuwa, mun gane ko? To amma sai kasance isnadin hadisi na biyu wanda zan ɗauko matanin shi ba isnadi dai ba ne da na farko. Bihaythu inna ba'd ruwat, ta yanda sashen wasu ruwat yadhkuru matna hadithin mathalan, zai ambaci matani na hadisi a misali, thumma yudkhilu fihi matna sanadin akhar, sannan sai ya ɗauko matani wani daban ya sa a ciki, wanda kuma matanin nan da ya ɗauko isnadin sa daban. Aw yudkhilu sanad hadithin fi sanad hadithin akhar, ko kuma ya shiga da sanadi na wani hadisi a cikin wani sanadi na wani hadisi na daban. Yana faɗin wannan isnadi sai ya ɗauko mara wani isnadi na wani hadisi daban sai ya cakuɗa, saboda asani din su ma akwai kamanceceniya a tsakani, akwai attashabu. Misalu zalika su'ila ad-Daraqutni an hadisi ai haka ke faɗin su, kun ji na tafhimu wani ce eh akwai waɗanda ba a faɗin su yawwa, ba a faɗin su da tarƙiƙi, sai an tafhim, suna da nauyi in su dawo kuɗi. Da haka in kana faɗin sauran malamai, kana faɗin wani wani, in ka zo in sai ka ce addawa qutni, Sai kai kamar ka ɗauka wani abu mai nauyi ka sauke da kyau. Haka ake faɗin su. Misalu zalik su'ila ad-Daraqutni an hadith Abi Salih an Abi Hurairah. To shi sai abu da shi kaka kenan, amirul muhaddithin. Qala rajul ya rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa la tukthir alayya. Gaskiya ba kawai shi Uthman. Qala la taghdab. Faqala, misalin wannan shine an tambayi Ali Ibn Umar ad-Daraqutni, Imam al-Fan, kullun khalfahu wa huwa amama. An tambaye shi game da hadithin Abu Salih daga Abu Hurairah, cewa wani mutum ya ce kaza kaza kaza. Faqala, sai ad-Daraqutni yake cewa, aka ce malami zaka ce da wannan hadisi, hadithin Abu Salih daga Abu Hurairah mai wannan mutane, me zaka ce game da shi? Faqala, sai ‘yan mazan suka ce yawihi al-A'mash wa ikhtulifa an. Yace al-A'mash shi ya rawaito wannan hadisi, amma an samu saɓani daga gare shi. Amash shi ya rawaito wannan hadisi, amma za ka ga wanda suka daga bakin Amash, wanda suke ake cewa sun jiyo daga Amash, an samu rikici sosai, a ce wani ne ya rawaito, a wani ne ya rawaito daga Amash wani. Wa rawahu al-Husayn ibn Waqid wa Abu Hamza as-Sukkari فيما قال لنا ابن مخلد. Yace sannan al-Husayn ibn Waqid ya ce saboda dama ya ce ukhtilifa madha an, kaga wancan wannan hadith da aka tabi al-Imam Daraqutni ya ce wake rawaito shi? Amash. Hadisin dama hadisi Amash daga Amash daga Abu Salih daga Abu Hurairah. Mun gane ko? Yace to amma daga bakin Amash ake ta yi. Yace saboda al-Husayn ibn Waqid, mala al-Husayn ibn Waqid da mala Abu Hamza as-Sukkari, fima qala lana ibn Makhlad, ga abinda Baqi ibn Makhlad malamin mu ya gaya muna, yace dukkanin sun waito shi an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah, duka sun waito shi daga Abu Salih daga Amash daga Abu Salih daga Abu Hurairah, hakan yadda aka faɗa. Amma wa zada fihi alfazan lam ya'ti biha ghayruhuma. Kun ji ko? Amma sai ya ƙara wasu lafuzza wanda suke ba wanda ya zo da su idan ba su ba. Idan ka duba hanyar da hadisin ya zo, za ka ga duk ga yadda hadisi yake zuwa. To amma ta hanya ta Al-Husayn ibn Waqid da ta hanyar Abu Hamza ta Sukkari, ga yadda Ibn Makhlad, Baqi ibn Makhlad ya kawo riwayar su, za ka ga cewa sun zo da wasu alfaz wa'inda su kaɗai suka zo da su. Wa huwa qala, wa huwa shine ga kayan da suka zo da shi, shine wai cewa yi fadullani ala amalin idza amiltuhu alimtu anni muhsin, faqala unzur jiranak, fa in qalu innaka muhsinun fa anta muhsin, wa in qalu innaka musii fa anta musii. Da haka duk inda ake wato hadisin a can yake tsayi. Qala la taghdab. To amma su Baqi ibn Makhlad yayin da ya wato daga Al-Husayn ibn Waqid da Abu Hamza suka yi, kowannen su yayi kai cewa da matsala ce masa qala la taghdab. To ya sake tambaya kuma ta biyu, sai ya ce mu matsala to fadullani ala amalin idza amiltuhu alimtu anni muhsin. Sai matsala ce masa unzur jiranak, fa in qalu innaka muhsinun fa anta muhsin, wa in qalu innaka musii'un fa anta musii. To wa hadhihi al-alfaz inma Rawaha al-A'mash an Jami' ibn Shaddad an Kulthum al-Khuzai an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wa'annan lafuzza su kan Amash ya rawaito shi, amma ba daga Abu Salih ba, yi Abu Salih, daga riwayar Jami' ibn Shaddad daga man? Kulthum al-Khuzai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gani? Al-Imam Daraqutni tambayar aka game da hadithin Abu Salih daga Abu Hurairah. قال رجل يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ولا تكثر علي، قال لا تغضب. ما لم يذاك ce game da wannan hadisi? Sai Imam Daraqutni yake cewa wannan hadisi din ka gan shi dama hadisin Amash ne. Yace amma Za ka ga wasu asanid ɗin da hadisin ya zo an samu saɓani game da Amash. Saɓani mai aka samu? Ya ce malaminmu Baqi ibn Makhlad ya waito hadisi daga Al-Husayn ibn Waqid da kuma Abu Hamza as-Sukkari. A dukkanin hanyoyinsu sun waito shi daga Amash, daga Abu Salih, amma sun kawo wasu lafuzan, sun kawo lafuzan da su kaɗai suka zo da su. Su ne wannan kayi na cewa ya yi tambaya ta biyu, fadullani ala amalin idza amiltu wa alimtu anni muhsin, فقال انظر جيرانك فإن قالوا إنك محسن فأنت محسن، قالوا إنك فأنت مسيء. Yace to wa'annan alfazu da su haka su wa'annan malamai biyu, duk inda wannan hadisi ya zo daga man al-A'mash, daga man Abu Salih, daga Abu Hurairah, duka inda hadisi yake tikewa la taghdab, qala la taghdab. Sai ga wannan malamai su biyu, as-Sukkari daban al-Husayn ibn Waqid, sun ƙara da cewa wai yayi tambaya ta biyu shine wannan fadullani ala amalin. Yace amma wannan kuskure ne suka yi, tashabu ma asani da aka samu, saboda shi ya mashi ya wuto wannan hadisi ne, shi wannan na biyu ya wuto shi isnadin sa daban, ya wuto shi ne daga man wa hadhihi al-alfaz inma Rawaha al-A'mash an Jami' ibn Shaddad an Kulthum al-Khuzai an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tashabu ya ka samu asanid. To hadda tashabul mutum ma, hadda mutum an samu ai, saboda ai me tashabu na mutum ne? Tambaya. Sannan kuma tambaya ta shortcut, kawai ce masa akhbirni bi amalin yudkhilul janna wala tukhfi alayhi. Lalama zala ba sai a faɗa mai abu ɗaya kawai ya isa, ya ce masa la taqdu. To kai shi ma wancan shortcut ne, fadullani ala amali idza amiltuhu wa alimtu anni muhsin. Ya zan gane cewa ni mutumin kirki nake? Da haka shi ma shortcut ne su a bashi, ba sai an ce masa kai kaza ba, kaza mai fa kaza mai kaza mai ɗayan wa'annan abubuwa. Kawai ala amalin, aiki ɗaya yake sa gaya masa. Fadullani ala amalin idza amiltu wa alimtu anni muhsin. Fa qala unzur jiranak, ka dubi maƙotanka wanda yake zaune da su, wanda yake zaune da su, mates ɗinka, a wanda yake ɗaki ɗaya a school da sauransu. Fa in qalu innaka muhsinun fa anta muhsin, wa in qalu innaka musii'un fa anta musii. Shikenan, mun gane ko? So kaga shi ma akwai tashabu na maza almutun, an samu tashabu na al-asani da tashabu na maza almutun. To shine aw bi tashabuhi al-asani lil kufu ma'a al-mutun, sai mai aw bi tadlis al-khabar, ko ya kasance ya yi tadlis a hadisinsa. Tafaddal Abu Hafs, kana da tambaye tambaye kai da haka da ka samu ilimi. Ita tambaya in ban sani musamman mun.
Wannan bayanin da aka yi, shin hakan yana faruwa ne saboda ƙarancin hadda na wasu daga cikin marwaita da wannan tashabuhi ya faru game da su, suka cakuɗa abubuwan, ko kuwa a'a, har fiqat hakan na faruwa da su?
Kowanne na ya faru, kowanne na ya faru. Wasu suna da ƙarancin hada ne, wani kuma dama kana yuhaddithu min kitab fa yuhaddithu min hifdhihi, sai samu irin wannan. Wani kuma a thiqa ne, hafiz, dama yuhaddithu an dhahri qalb, ولكن ربما هو مشغول أو شيء من هذا القبيل، ko huwa ta'ban murhaq, ya yana gajiye ne da sauransu, to yana cakuɗa wannan da wancan. Ko kuma Zainabu ta ɗaga masa hankali, ya sha wuta. Injiniya, kai dai ka san zancen, mu je karatu. Na at-tadlis. Na
Wannan hadisin na wanda aka yi yanzu.
Amash.
Shi ya rawaito duka guda biyu. Sai dai wancan ya tsaya a la taghdab, wannan kuma akwai ƙarin fadullani ala amali. Matanin zai kasance a irin kissan wancan ne ko kuwa a matanin daban-daban ne?
Ban gani.
Madanan hadisi, kisan madanan hadisi, mutum da zo wurin manzon Allah ya ba shi shawarar la tabdu, shine the same aka yi ƙarin fadullani ala amal, ko kuwa kisoshin daban-daban ne?
Ai mu wa ban sani ba. Okay, na gane abin da yake nufi. Na gane abin da yake nufi. Shin wai a wanda ya tambaya ta farko, yudkhilul jannata wala tukfiru alayya, shin shine fadullani ala amali? Ban sani. Eh. Na.
Dama zan ce ko in shi Sun wannan.
Assignment. Ba kai tambaya ba, assignment. Ai assignment. Assignment an kuma jami'a. An ku sai ba kai shi. Sai ba kai shi. Baya baka mataimaka. Ga sunan su biyar, ga su can su huɗu na gaban ka. Ku biyar ko? Kada ka ba mu reference sama da biyar ba, ku biyar kuke ba? Abin mai sauƙi. Ga ku ciwo huna. Ku duba Abu Dawud in shi ya kawo shi, ku duba kaza, ga shi huna. Sai ku kawo mai Abu Dawud shi. Me Al-Kirmani ya faɗa cikin Bukhari ne. Me Badruddin Al-Aini ya faɗa da sauransu. Eh. Ai karatu ba tambaya ba daɗi mana. Na'am. Da kyau. Allah ka sa da ban sani ba ce. Ya ce kai. Eh.
Bayan bibiyan isnadin, malamai sun warware su, sun gano wannan ga inda yake.
Wannan ga inda yake, eh.
Shin a wannan gabar zai sa to yanzu kowanne a ce to yanzu ya inganta saboda an gano abin, ko kuma
A'a. Wannan kuma yanzu ya inganta bai inganta ba. Wannan kuma wani zama, wani aiki ne mai zaman kanshi. Kawai yanzu an gano illa yanda take, an warware zare da abawa. Eh, kawai abubuwa ne suka cakuɗa. A wannan faga inda yake, a fidda zawuwan wannan faga inda yake. So yanzu sai a duba wannan ya inganta bai inganta ba, kuma wannan wani aiki ne mai zaman kanshi. Eh, na'am. Mu je ko? Na'am. Je muna magana Baqi ibn Makhlad, sai gashi bai mu dan so ka cikin Baqi ibn Makhlad. Baqi ibn Makhlad, muna magana masani da ajiye ko? To ba musnadi mafi girma kamar na Baqi ibn Makhlad. Kamar na Baqi ibn Makhlad. Shi Baqi ibn Makhlad musnadinsa duka malamai da suke cewa mafi ƙarancin abin da suke faɗa cewa ya kai mujalladi 100. Mafi ƙarancin kowane malami ya kai mujalladi 100. So amma dai ba a same shi ba, a same shi ba. Amma dai an samu juz'in gwagwaro abin da aka samu na hadisan kamar farko, kusan an samu mafi yawan farko. So akwai wanda suka yi tahqiqin shaka buga. Ni na taba karanta wani sashe na littafi, amma dai kaɗan ne aka samu, bai da yawa. Na Baqi ibn Makhlad ko shine muka tattauna jiya. To bai mu ba da wata fa'ida kuma. Abubakar ibn Ayyash, Abubakar ibn Ayyash, kaga wannan suna cikin malaman hadisi su uku ne. Eh, don haka kawai zaka bambance su ne ta gawa suka rawaito. Wani kaga Abubakar ibn Ayyash an Sabi'i, an Abi Ishaq as-Sabi'i, to sai ka gane wanne ne. Eh, su uku suke. Wa kabni Ayyash thalathatun: Abu Bakr al-Husayn al-Qari al-Himsi num. Eh, su uku suke. Wa kabni Ayyash Abu Bakr thalathatun, su uku suke. Abu Bakr, akwai wanda sunansa Abu Bakr, ka gani? Eh, Abubakar, afwan, abin da son ce muku, Ibnu Ayyash, zaka ga Ibnu Ayyash, Ibnu Ayyash, to su uku suke. Wasu lokuta da zaka ga cewa an Ibnu Ayyash, an Ibnu Ayyash, ba mutum da ya ba ne. To akwai Abubakar, shine wannan, ka gani? Sannan akwai Abubakar al-Muqri. Wa kam Ayyash thalathatun: Abubakar Husayn, sannan akwai Husayn wanda al-Husayn ibnu Ayyash yake. Al-Qari, sannan akwai Al-Qari. Wa dhaka ibnu Ayyash Abu Bakr Rida Hafs wa كان مفضلا. وكابن عياش ثلاثة: أبو بكر الحسين القارئ الحمصي. سنأكل الحمص. نعم، المهم ده ba mutum ɗaya ba ne dai, almuhim. Na'am. Al-Amash shi da aka ukhtulifa anhu. Amash yana cikin manyan manyan malaman hadisi. Sulaiman ibn Mihran al-Kufi.
Sai dai mutum ne mai kaushin hali sosai. Mun sha ba da kissa shi a wasu karatuttuka. Na sai kuma az-Zuhri, ga az-Zuhri mun gani ko? Wa qad haddatha an az-Zuhri wajen at-tafawut. Az-Zuhri, Abubakar ibn Shihab az-Zuhri, kusan lokacinsa shine alƙibla kakab a duniya ta hadisi. Suna cewa rawaito hadisai 2000, hadisai 2000. Wato abin da ake nufi, kusan hadisan kawai kusan za ka same su ne takan shi. Duk inda ka samu wannan hadisi, kusan hadisi 2000 za ka same su takan shi. Gim kenan ko? Sabu kuma kun san shine mutum na farko da ya fara maza, shi ya fara rubuta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam fi asr tadwin alqawn athani alhijri. Shine mutum na farko da ya fara heke alkalami ya rubuta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙarami ba shi yasa da kana ga ga ana az-Zuhri, az-Zuhri an Ibn Shihab, an Ibn Shihab, an Ibn Shihab. Awwal jami' al-hadith wal athar Ibn Shihab. ابن شهاب آمرا له وعمر، وأول الجامع للأبواب جماعة في العصر ذو اقتراب كابن جريج وهشيم المالكي ومعمر وولد المبارك. وأول الجامع للصحيح على الصواب فقط البخاري ومسلم من بعده، والأول على الصواب في الصحيح أفضل. ومن يفضل مسلما فإنما ترتيبه وصنعه قد أحكم. نعم. To az-Zuhri kaga babba ne sosai. Ibn Lahi'a, ko je kana magana Abdullah Ibn Lahi'a, zaka mana bayanin waye Abdullah Ibn Lahi'a? Ana da maganganu game da shi, je ba tattauna muke ba. Zaka mana bayani an juma. Kai ma akwai hasanun sahih ɗin, zaka yi bayanin shi. Zaka yi mana bayanin maganganun malamai a kansa. To amma dai finally me ya zance abin ɗauka game da Abdullah ibn Lahi'a? Shin sahihul hadith, hasanul hadith ko da'iful hadith? A za ka yi bayani, za ka yi bayani, za mu baka lokaci. Yaushe? An juma? An juma? An juma ko gobe? Eh, to a kana iyawa da kai. Abinda muke cewa, in dai mutum zai yi aka, to an masa afuwa, ba sai ya rubuta ba. Amma in dai za ka zo mana takarda, to ka tabbatar da kayan larabci mai kyau, sai mun duba ko ba gaskiya ba. Amma in za ka yi aka, shi kenan. Yanzu ma za ka yi. Barakallahu fi, zo ka yi mana yanzu. Eh, a zo mana, zo zauna, zo zo je mana tattaunawa game da Abdullahi bin Lahiya. To na sa akwai maganganu malamai akan shi. Idan sai ta fi ma daɗi, to da an jaye wannan allon sai ka jawo ku jaye saboda speak, saboda speak. Haka ake yi, dubaru ne na 'yan zamani, sai dan huta ne.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Game da Abdullahi bin Lahi'a kai.
Sunanka bai san ka ba.
Sunana Abbas Tijjani.
Daga ina?
Daga Abuja.
Daga Jigawa ne?
Daga Hadeja.
Hadeja, to. Abuja yake zaune shi yasa.
Game da abin da zan iya tunawa kan Abdullahi bin Lahi'a ba tare da bincike ba shine kasancewan shi yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Yana daga tabaka ɗin su Malik bin Anas, Laith bin Sa'ad, Al-Auza'i, Sufyanan da sauransu. Mutum ne wanda akwai ikhtilafi mai ƙarfi a kan shi game da karɓan hadisinsa ko rashin karɓan hadisansa. Asali dai ɗan Misra ne, abokin Laith bin Sa'ad ne sosai kuma. So daga cikin abubuwan da zan iya tunawa game da karɓan hadisansa da rashin karɓan hadisansa shine kamar yadda na faɗa, akwai waɗanda suna ganin cewa Za a karɓi hadisinsa mutlaqan. Daga shi akwai Ahmad bin Hanbal Shaybani rahimahullah ta'ala, balma yana ganin cewa imamun ne, idan ma ba a karɓi hadisin shi daga, idan ba a karɓi hadisi daga Ibn Lahi'a ba, to waye ma za a karɓi hadisinsa? Kamar yadda Zahabi ya rawaito daga cikin Siyar. Wasu kuma suna raddin hadisinsa mutlaqan, sai ai da'if ne. Wasu suna cewa a'a, mutum ne wanda ya samu ikhtilat saboda ƙonewar littafansa sanda gidansa ya ƙone. Har ana cewa bayan gidansa ya ƙone, Laith bin Sa'ad ya ba shi ɗumbin kuɗi saboda ya yi renovation. Wasu kuma suna cewa a duk ba shi ba ne ba, za a karɓi riwayarsa ne idan abadila sun rawaito daga hannunsa. Daga cikin abadila din akwai Abdullahi bin Wahab, akwai Abdullahi bin Mubarak, sai akwai Abdullahi bin Muqri. Wasu kuma sun ƙara wasu waɗanda ba sa zuwa mai yanzu.
بارك الله كفيتم ووفيتم، بارك الله. Wannan ya take ta komi da komi. Kafaitum wa wafaitum, istafadna kathira, masha Allah. Kun ga inda ake karatu ko? Yau wannan so kun ji waye Abdullahi bin Lahiya ko? Yawwa, ba na taliki. Yawwa, ba abin da za a taliki an na ku duba muna wani cikin Ibn Lahi'a. Shi Abu Salih ga Amash an Abi Salih an Abi Hurairah. Shi ma Abu Salih yana ɗaya daga cikin wanda suna yawan waitowa daga man? Daga Abu Hurairah. Za ga yau hadisai da yawa an Abi Salih an Abi Hurairah. To amma shi Abu Salih malamai suna da saɓani cewa wai shi hasanul hadith ne ko kuma sahihul hadith. Amma da cewa fi inganci gaskiya, wato hasanul hadith ne zancen fi inganci, saboda wasu ma suna ganin hasanul hadith ne ma da adwan ma adna maratib na alhasan. Na'am, zancen fi inganci dai hasanul hadith ne Abu Salih. Kawai da yan wasu haka. Na Mujahid, sami al'amashar Mujahid. Ok, ba mu kai wannan ba. Na at-tadlis. Na
Dangane da Abdullahi ibn Lahi'a.
Shi za ka tambaya.
A ya kan kalmar Lahi'a ɗin, na ji wasu malamai suna cewa Luhai'a shi.
A gaskiya a Lahi'a dai, Lahi'a. Ka taɓa jin Luhai'a? Ban taɓa ji ba. Lahi'a. Na. Na'am. Akwai references za a faɗa musu, to wannan zan baka amsa. References akwai su da yawa littafin hadith. Duk kusan littafin da kasan sun yi tawaju na malaman hadith. Kutubu tarikh ko al-Bukhari mun ce na at-tawarikh thalatha. Ha? To duka zaka samu Abdullahi ibn Lahi'a a ciki. Yan su al-Kamil je da muka fara. Eh? Na naman kai ka faɗe shi Ibrahim. Al-Kamil naman? Al-Kamil je kai ka faɗa mun al-Kamil naman ya manta na Ibn Adi. Su al-Kamil, su littafin su Maqdisi, su Mizzi, littafin su Ibn Hajar, Tahdhib, Taqrib, Tahdhib da sauransu, su Siyar A'lam an-Nubala, su Mizanul I'tidal na Zahabi, su Tarihul Islam, littafai da yawa ne duka za ka samu tarjama shi. Na alaikum salam.
Ya ce haula dai Ibn Lahi'a.
Ta.
Na ɗan yi bincike a kai.
To.
Na tattara maganganu dirasan Albani da ya akan Ibn Lahi'a, Abu Ishaq al-Huwaini.
Huwaini.
Maganan Malam Ibn Hajar da Imam Zahabi a kai da maganganu. Amma gaskiya ni abinda
A zo ka yi bayani, zo. Zo. In na ɗan ƙari za ka yi. Zo ka maimaita su. Zo Abu Hafs. Hafs mutumin zai. Na.
Zo ku zo aiki ya sami ku ai. Ku zo ku. Yana cikin masu tadlis. Yana cikin masu tadlis. Shi tadlis ai komai ya sana tadlis. Ko Amash da muka ambata yana tadlis. Amma gaskiya hatsari ne sosai. Saboda Alhamdulillah yana cewa wa dhammahu Shu'batu dhu sukhi. Lam Shu'ba ya kai matuƙa, Shu'batu ibn Hajjaj ya kai matuƙa wajen suka tadlis. Yana cewa li an azniya ahabbu ilayya min an udallisa. Sannan wa Shafi'i athbatahu bi mawati. Al-Imam Shafi'i da ya kama kai tadlisi sau ɗaya to ka tashi aiki. Iya ka da shi Amash, kaga al-Amash shi yana cikin mai fiqat da suke wannan. Khatib al-Baghdadi ma yana tadlis, wa kal Khatib muhim al-ikthari yana tadlis. To amma dai manya manyan fiqat in su al-Amash, in su Hushaym ibn Bashir al-Wasiti, wancan kabni Juwayj wa Hushaym da muke faɗi Maliki, Hushaym ibn Bashir al-Wasiti, al-Walid ibn Muslim, ai shi Baqiya kasan da ke ba ma akwai dan ina magana thiqat. Sufyan al-Thawri shi kadai da Ibn Uyayna, wannan dukkan manyan thiqat ne. Man fi sahihi A'mash, Hushaym ma Qatada, al-Walid, Sufyan sumi, wannan duka manyan Sheikh Abdul Fudi ya faɗe su cikin Misbah Rawi. Duka manyan duka suna da rawa fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, amma yudallisu, suna ma tadlis. Zamu ga misalin Amash insha Allah, shine ma wajen ma tadlis. To amma idan fiqa yayi tadlis, ana karɓa ko ba karɓa? Wal aktharuna qabilu ma sahaha thiqatuhum bihi, wal aktharuna qabilu ma sahaha thiqatuhum bi waslihi wa sahiha. Alhamdulillah, ya ce mafi malamai suna karɓa abin da thiqat na malaman hadisi masu tadlis idan sun tasayihi bisama, su zo da alfaz ɗin da la tahtamilu illa sama, kamar sami'tu da makamantansu. Idan sun yi wannan, to ana karɓa hadisin su lafiyayye. Amma idan suka amfani da ana ana, to nan ne ake yi. To amma kuma ana ana ta Bukhari da Muslim, ko da kaga waɗannan mudallisun sun yi ana ana, to ana ana ta Bukhari da Muslim hukunta suka da ta'aliqin Bukhari da Muslim ingantattu, saboda su yana suka shawaɗanta littafansu, kuma yadda ake bibiya a sani ɗin duka sun inganta. Mun gane na zo ka kawo mu da haka dai yana tadlis ba. Zo ka kawo mu ni ka faɗa faɗa, zo faɗa su ji kafin aikin kana an jima ya zo. Bismillah, ko sai kai kai.
Assalamu alaikum.
Yi kusa ko ka daga.
Na'am. Wato dangane da shi Abdullahi ibn Lahi'a al-Qadi, kamar yadda shi malam da ya tashi a bayanin shi ya yi bayanin cewa malamai da yawa sun samu saɓani dangane da shi hukuncin Abdullahi ibn Lahi'a cikin malaman magabata. Wasu suna ganin ba matsala, za a shi hadisin shi, thiqa ne, hafiz ne, kamar shi Imam Ahmad bin Hanbali yana ganin irin wannan, bal ma shi a wurin shi a garin Masar kakab babu irin Abdullahi ibn Lahi'a al-Qadi. Amma sai dai cikin malamai mafiya yawa suna ganin cewa Abdullahi ibn Lahi'at al-Qadi mutum ne wanda yake mai rauni, kamar su Imamun Nasa'i da wasu daga cikin malamai duk suna ganin cewa Abdullahi ibn Lahi'at al-Qadi da'ifi ne.
Sai dai
Ya sami kibali hifzihi, saboda sai hifzi da yake da shi.
Sai dai Nasa'i shi kadai, ka san Nasa'i yana shidda yawa goma ka faɗa mana bayan Nasa'i.
Mutum ne sai an ɗan bibiye shi.
Eh, tun akwai abubuwa ne da na
Sai dai kila zuwa
Ci gaba da bayanin ka kawai, ba duba ne yake ba.
Ƙarƙashin wannan Da sayyul hifzi da yake da shi, wasu malamai sai suke ganin duk riwayoyin da suka zo ta ɓangaren shi, saboda wannan illa ta rashin hadda, sai suke ganin kai tsaye riwayoyin shi sun faɗi, musamman a babi biyu, babun tafarrudi da babun mukhalafa, lokacin da ya kaɗaitu da riwaya da kuma lokacin da ya saba ma wasu ka sun yi riwaya.
Bai san da wajen.
Sai suke ganin a wannan babun za a kawo ba za a shi riwayoyin shi ba, amma inda ya zo da riwaya amma ta komo inda mutaba'a, za ta iya ta miƙe inda mutaba'at wa shawahid, riwaya tashi za ta iya miƙewa ana. Wasu malamai sai suka yi kai tsaye akwai mutanen da in suka yi riwaya da gurin Abdullahi ibn Lahi'a al-Qadi Za a shi wannan riwaya kamar shi ma da Abu Ishaq al-Huwaini cikin littafin Badrul Hisan ya zo taqiqi da na sunan na Imam Nasa'i, da ya zo ya kawo ya lissafo aƙalla kusan mutum 10 bayan Abdullahi ibn al-Mahdi, Abdullahi ibn Wahab, ibn Muqri, ibn Maslama, da irin su Lais ibn Sa'ad wa ghairi. Ya lissafo mutane guda 10, yana ganin wa'annan in suka yi riwaya a wurin shi dukkanin su za a shi riwayoyin. Amma idan muka kalli janibin shi Abdullahi ibn Lahi'a, za mu ga yana da wato sakaci wurin amsan hadisi, kamar yadda su malaman suka ambata. Malam Aswad, Abul Aswad, yana da cin wanda ya bayyana cewa akwai wani lokaci da ya zo wurin Abdullahi ibn Lahi'a al-Qadi, da ya zo sai ga ɗalibai suna bijirar mai da hadisi. Wa'innan hadisin ana bijirar mai yana tabbatar da su, ana bijirar mai yana tabbatar da su. Bayan ya tafi sai ya je sai ji wani hadisi aka ce daga Ibn Lahi'a, sai abin ya bashi mamaki. Ya zo yana tambaye shi, hadisi kaza naka ne? Ya ce wallahi ba nawa bane, suna rikita ni ne sai su ce hadisin nawa ne, ni kuma in yi shiru kawai. Ma'ana riwayar yakan ba da littafi ne a kwafa. Idan ka zo kana arzi na karatun hadisin kana karantuwa, ba malam zai tabbatar ma ba, to sai ya shiru. Kaga shirin nashi a isharar tabbatarwa.
ila
To shirin nan da yake sai su tafi da su gaba da riwaya cewa riwaya ce ga Abdullahi ibn Lahi'a. To wannan yana daga cikin sakaci da malamai suke gani wanda yake da shi, wanda da bai da wannan sakacin ɗalibai ba za su samu ƙwarin gwiwa na har su zo su laƙana mai hadisan da ba nashi ba kuma ya shiru a kai. To da wannan sai malamai suke ganin cewa riwayan Abdullahi ibn Lahi'a gaskiya da'ifun ne min qawlu wa min ba'd. Amma wasu daga cikin malamai suke gani to a cikin riwayoyin akwai riwayoyin da za a iya exception, kamar yadda shi malam ya faɗa, kamar riwayar shi Ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab, sai suke cewa shi Abdullahi yana kwafo hadisi ne min asli kitab Ibn Lahi'a, daga asalin littafin Abdullahi ibn Lahi'a yake kwafa hadisi. To mun ga kenan shi Abdullahi, shi Ibn Wahab yana da wata miza da sauran ɗalibai ba su da wannan mizan, shi yana samun hadisi wato daga rubutun malam. Idan ma malam wurin wato ba da hadisi ya samu matsala ko kuma an zo an kwafa wurin arabi, irin wa'annan abubuwan su fato shi nashi ta kuɓuta.
Don haka shi Abdullahi bin Wahab, idan dai ana so a samu hadisi na Ibn Lahi'a ingantacce, to sai dai riwayar
riwayar shi Riwayar Ibn Wahab.
Shi Ibn Wahab.
To bayan shi sai kamar shi malam Ibn Hajar yana idafa zuwa abadilan guda huɗu Na haka Ibn Hajar, haka shi ma malam Muhammad Nasir Albani, musamman dirasa da ya a cikin littafin shi na Irwaul Ghalil bi takhrij hadisi Manar Sabil.
waɗanda malam ya ambata.
Wannan dai shine a taƙaice. Amma na
Kenan shi malam abin da yake cewa wasu suna ga ya ikhtilati ne, ita magana ya take?
Na magana ikhtilati da shi malam Abdullahi ibn Lahi'a, wasu malamai suna ganin gaskiya ba za a ce ikhtilati bane ya same shi.
Wannan dalili ne.
Yawa, saboda sun ce akwai farq bayna al-ikhtilat wa su'ul hifz. Ikhtilati shi wato shi yafi muni akan su'ul hifz, saboda in aka ce mutum ikhtilata ya samu ikhtilati, to ba zai iya tuna komai ba. Amma su'ul hifz kuma zai iya yiwa yanzu ya zo ya samu matsala, amma an jima sai ce oh kaza ne. To sai suke ganin in aka jingina ma Ibnu Lahi'a wato ikhtilafi ba a masa adalci ba, amma su'ul hifz shine abin da yafi dacewa da shi.
To kenan shi Ibnu Lahi'a a matsala biyu ya samu kenan. Dama sai hifzun ne, kuma sai ya kasance yana da wannan sakaci.
Gaskiya.
Na barakallahu fi. Bismillah, zo ka kare in kana da kaji. Rahimahullah, eh, rahimahullah. Eh, a la la, eh, masha Allah, ana cewa rahimahullah, kai ta cewa da'if da'if. Masha Allah. Eh, lokaci yayi? To masha Allah, sai mu tsaya nan. Wannan karatun kadai ya ishi. Allah sana amfana sosai. Allah ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Kuma koyaushe ni daɗin da nake ji kenan kullum, wannan shi ke gwadin cewa abin da kake insha Allah zai amfani. Idan in waɗanda suna gabanka, to abin da kana da hamala. Kaga da ake mallan yake magana da Laifin Musa'ad, kaga shine babban abin da Laifin Musa'ad ya rasa, Allah gafarta ba. Kaga Laifin Musa'ad, kamar yadda malam yake faɗa cewa kaga duka Lokacin su Malik ne da shi kan shi Abdullahi bin Lahi'a, duka wannan lokaci aka yi su. To kuma Al-Layth ibn Sa'ad babban aboki ne na Malik, babban abokin sa ne, ke yana bashi nafaqatu san, saboda shi Al-Layth ibn Sa'ad mutum ne mai kuɗi sosai. Na sha faɗi ga tarih, kai kan malamin hadisi ban san ne kuɗin shi ba, kamar malamin fiqh ban taɓa ganin wanda ke da kuɗi kamar Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. To amma shi Al-Layth ibn Sa'ad kuɗin shi ba ma gaskiya ba, shi da gwamnati yake ja, multibillionaire ne, kuɗi yake da fiye da tunaninka, sannan kyauta yake da fiye da tunaninka. Noma yake yi wadda kafin mu kai inda muke za mu kai, noma yake yi ko gwamnati ba ta noman da yake, hectares ɗin da yake ɗiba ya noma ko gwamnati ba ta ɗiba shi. Sannan kuma yadda ake kula da noman, taki da za a saka da menene, ko gwamnati ba ta yi wannan aiki, da ma'aikatan za a ɗauka don za a yi noma. To kuma saboda kuɗi, hectares ne gonar shi, amma saboda kuɗi gabaki ɗanta zagaye take, ba ka iya shiga. Duk hectares ɗin zagaye take, ba ko tsallaka ba za ka yi saboda kuɗi. To idan aka yi noma, an noma kaza, an noma kaza, an noma kaza, da lokacin girbi ya yi, za a buɗe dukkanin ƙofofin wannan gona, ta ko'ina za a buɗe ƙofa, kowa ya shigo, ka zo da pickup ɗinka, ka zo da 'yan mota ka ɗaga boot, da ɗan mashin ɗinka, da 'yan buhuwanka, kowa ya zo ɗiba abin da ke so, baya buƙatar komai a ciki. Ba zai dole zai samu matsala da gwamnati ko? Zai samu matsala da gwamnati. Gwamnati ba ta daka abin da ba ta yi, ba ta iya, ba ya yi kai abin da sarki ba ya iya. Sarki ya kira shi ya ce masa, Laisu, muna neman ka yazo. Ya ce an kai da gani. Ya ce magana ce za mu yi, kuma umarni ne za a baka, ba shawara ba. Ya ce aikin nan da kake yi ka bar shi, aikin nan da kake yi ka bar shi. Ya ce an kai da ya haƙuri, wannan aikin ba za a bar shi saboda aikin Allah ne wannan, bayan Allah haƙƙin su ne Allah ya sawo ta hannuna, ba zan hana musu. Ya ce ba za ka gane ba, gwamnati ke magana ba, cewa kai ka bari, Allah gafarta mana. Ana kallahu ka ka sani baka san gwamnati ba, ka bari kaji. Ya ce masa an kai da in dai wannan ne gaskiya, tunda ba sabon shari'a ne ba zan bari. Ai yi wata tafiya, tun yadda ya dawo an baje gidan shi, gwamnati ta lebelin gidan shi, an shafe gidan shi, malam babu shi, gida ne ko gwamna sai an kai. Yana zuwa ci a wai abin da aka yi kenan, to sun zo kai wani abu suka yi, a sake tada gini, ai wanda ya fi shi ba komai ba ne, ka tada wanda ya fi shi. Ya sake tafiya ya dawo, ya tawar da cewa an sake rushe gida. Ya ce ba dan da abin kada ya zan almubazzaranci ba, ya ce da mun yi ta yi ila yawmil qiyamati, wallahi duk sanda suka wuce sai wanda fi shi. Yana da kuɗi sosai. Sai ya nemi gida, ya ce a nema masa wani gida bayan gari, yana ga ɗan nesa nesa da cikin garin nan. Aka nema masa can wani gida bayan gari, ya koma. Bayan ya koma ɗan lokaci, an zauna ana karatu, yake tambayar ɗaliban shi, wai ina Alhaji wani? Akwai wani Alhaji da kullum zai zo ya ɗan zauna haka, shi ba littafi yake buɗewa. Aka ce wai Alhaji wani baka da labari? Ai musiba ta same shi a dukiya, ya wasa dukiya kaza kaza, yanzu ma ya koma wani gidansa na gona can. Amma na muyi mamaki, ya ke baka sani ba? Ya ce wala bai sani ba. Aka ce to ai gidansa ma da gidan nan da aka sayi, ai gidansa ne ba. Ya ce what? Gidan Alhaji wani ne muke cikin yanzu? Suka ce ai gidansa ne aka sayi. Ya ce ake ba ku gaya? Ce ku tashi mu je. Aka zo, yana ganin malam ya taso, jiki na makarkata, ya ce masa malam ina godiya, Allah saka da kai, ya kamata ce na je na godiya. Wallahi gidan nan kuɗin da na saka ban ma aza za a siye shi haka ba. Na idan na san za a taya na sa kuɗi da yawa, amma haka aka bani kuɗi. Na shi ya tarbiyyar yaransa haka, duk abin da za a siya yadda mutum ya ce a bashi, ba a tayi, kada a takura mutum. Ya ce ya kamata ce na zo na yi godiya malam, ban zo ba. Da su misali ya ce wai Alhaji dama abin da ya faru da kai kenan, ban sani ba. Ya ce wala ba su gaya ba. Wai a ce gidanka ne muke ciki? Ya ce Alhaji ka koma gidanka, a ji a nema wani gida, a ba shi miliyan kaza a jajaye. Yana da kuɗi da kyauta fiye da tunaninka. Gidan shi idan aka zo, in ka zo gidan Alufin Musad, to shayi, ka san al'adar Balarabe da shayi, shayi ake.
Amma 'yan ƙananan cup cup ake sakawa, 'yan ƙanana. To salo ne na kyauta, saboda ko'ina kowanne kofi idan ka zo, ko da ba ka buƙatar shan shayi, 'yan ƙanana za ka sha guda 10, 'yan ƙanana. To amma salo ne na kyauta. Duk ka kwankwaɗe haka sai ka ga kyalkyal, wani abu na kyalkyali, kana haka sai ka ga ashe da nani ne. Da ka kwankwaɗe sai ka ga da nani, sai ka saka aljihu, sai ka ɗauko wani ka kwankwaɗe. Kai, la ilaha, ai yana cikin cizon hannun da nake yi manzo lokacin da fi misali da ya ga kwankwada ƙasar ɗin Najeriya ba da wallahi akwai kofi 100 sai na kwankwaɗe su. Duk ka kwankwaɗe sai ka ga da nani, sai ka sa aljihu, an wanke su sai a kaɗa shi na a kaɗa biyar nan dinari biyar nan 10, saboda tsananin kyauta haka yake. To amma kuma haka duk da kuɗin nan nashi, abokin Malik ne sosai, suna da alaƙa. Yana ba Malik, Malik nafaqatu sana yake ba Malik. Duk shekara zai aka wa Malik abin da ya tabbatar da Malik ba zai ce shi ba shekara ta zagaye. Ya ce masa saboda ka zauna ka ba mutane ilimin da ya kamata. To lokacin da Al-Imam Shafi'i ya taso yana karatu gun Malik, sai Malik yake ce masa, sai Al-Imam Shafi'i yake ce masa, ina so in je wajen wani malami ne ya karatu. Imam Malik ya ce ina zaka kuma? Malik yana ga ina zai na ga gaban shi. Sai ce ina so na je wajen Laifi Musa. Da ya ce kai, ya ce wallahi tashi tafi. Ya ce Laifi Musa da ya ce kaje. Malik shi ya saya masa ma dudda da jakin da zai hawa da ɗan guzuri haka. Ya je wajen, to kafin ya je dai sai ya tarar da cewa yana sama ya samu labarin cewa Laifi Musa da Allah masa wasu. Ya zo kabarin sai ya ta kuka, ya ce ba ku sa abin da ke nan ba. Ya ce idza wumta, da ya zo kabarin sai ya zo ya tsaye ya yi kuka, ya ce idza wumta al-makarima min karimin fayammin man bana lillahi baita. Dama shi da su Musa cikin masallacinsa gefe aka sa kabarinsa. Ya ce fayammin man bana lillahi baita fadhaka al-laythu man yahmi himahu wa yukrimu dayfahu hayyan wa maita. To abin da zai baka mamaki, shi Al-Layth Sa'ad ya kasance fi martabati Malik fil hadith. Malik bai fi shi komai a hadisi ba, abin da ya fi shi a hadisi duk kuɗin can kuma ina wa Allah. To ba haka yake abin sa ba wa Allah ba. Malik ba abin da ya fi shi. Akwai wanda suke ganin ma afqahu min Malik. Sannan ka samu wayayyen malami, to ba ka san yadda su misali, saboda wasan ɗan kasuwa yana yawo, ya san abubuwa sosai yawa. So akwai lokacin da ya rubuto ma alimawa Malik tambayoyi kusan 70, yana walwale shi, yana cewa matsala kaza da kai fatawa kaza ba na ganin haka saboda kaza kaza, matsala kaza ba kaza. Ya ce Alimamu Shafi gaba gare shi Malik ya karanta ta, gaba gare shi Malik ya karanta ta. Ya ce amma daga baya sai da na gano cewa Malik ya yarda da wasu, in ya karanta matsala kaza ce eh na yarda, matsala kaza ce kai wannan bai yarda ba, in ya zo haji zai maharu ma zai yi bayani dalla dalla, bai yarda ba, eh wannan na yarda. Ya ce Alimamu Shafi yake cewa daga baya da na kawo karatu sai da na fahimci cewa duk da wasu matsaloli da Malik ya ce ban yarda ba, alhaqqu ma'al layth. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am.